أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a 11 ga watan 10, watan Shawwal kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 4 April, miladiya 13 ko 13 ga watan 4.
13 ne yau, sai kuma na boko 11.
Ok, na miladiya shine nawa? Shine 13. Ok, na musulunci ne 13. Ok, to na yi akasin abin. Kusan tarihi yana da matuƙar muhimmanci. Ina tuna kafin in zo da yake littafin da nake dubawa na bashi ɗaya daga cikin ofis ina na masallaci, ina zuwa daga gida. Abinda na duba na gano inda nake shine karatun da muka yi na ƙarshe. Ka duba date. Don haka tarihi yana da matuƙar muhimmanci. Dan shi ne kake gani malamai ma na addini, yadda ake gane tsara shine lokacin haihuwa da lokacin mutuwa yana da matuƙar muhimmanci. Bayan sunan malami, abin da yake da muhimmanci next shine lokacin da aka haife shi da lokacin da ya rasu. In wane ya ce ya haɗu da shi, ƙila akwai shekara 200 tsakaninsu, an san ba gaskiya ba ne. Don haka yana da kyau a kiyaye lokaci, a kiyaye da tarihi ƙwaran gaske. Don haka shekara yau 13 ga watan Shawwal ko shekara ta 1446, 11 ga watan April, watan 4, miladiya shekara ta 2025. Allah ya samu dace. Jazakumullahu khairan. Ko yaushe aka yi kuskure game da tarihi ya kamata a faɗakar. Kuma wannan rana ta yi daidai da yau dawon mu hutu na azumi da kuma hutun sallah. Yau kenan kusan fiye da wata ɗaya bayan tsaye da karatunmu. Fatar Allah maɗaukakin sarki, ibadun da aka yi cikin azumi da bayan azumi, ya Allah ka karɓa muna. Kusakurai, ya Allah ka gafarta muna. Azumi da sallah da shekaru, ya Allah ka nuna muna muna cikin masu rayuwa mai tsawo mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi yayi kyau. Mafi munin mutane, sharrin mutane shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi ya munana. Fatar Allah ya ja kwanan mu cikin yi mashi biyayya, ya ba mu lafiya ta aljihu da ta jiki da ta ƙasa da kwanciyar hankali da walwala, ya Ubangiji. Muna ƙarawa Allah godiya. Allah ɗaya san waɗanda suka mutu bayan ko bayan tafiyan mu hutu. Akwai wani group da nake na jana'iza na nan Abuja. Da wahala, da wahala baka samu ranar da baka gani an mutu ba. Wani lokaci ma kai kan mutuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Akwai ranar da aka yi mutuwa biyar. Wannan wanda ake reporting a garin Abuja kawai, Abuja Municipal, ko kuma mu ce nan Central Area, banda abin da ya shafi Gwarinpa, banda abin da ya shafi Galadima, waɗanda dai za a wa sallah within vicinity na Central Area. Jama'a, wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne. Wala mutuwa wa'azi ce ba ƙarami ba. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ja kwananmu a cikin mashi biyayya. A cikin ɗan wannan mun yi babban rashi na wani babban malami, a Sheikh Imam Idris Abdulaziz Tudun a Dutsen Tanshi. Fatar Allah ya karɓi aikin shi da ya na alkhairi. Kurakuran shi, ya Allah ka gafarta mishi. Allah ya ji kanshi da rahama. A wannan bawan Allah, kamar da muka sani, ɗan adam kowa yana ana fatar daidan shi ya fi kuskuren shi yawa. To don haka ya samu kyakkyawar shaida da kyakkyawar cikawa. Ya mutu ranar daren Juma'a, wanda hadisi ya tabbata wanda ya mutu daren Juma'a ko ranar Juma'a ana sassafta mashi hisabi. Ya yi jinya, ba doguwar jinya ma, sannan kuma ga ayyuka na alkhairi, wanda abin da ya bayyana gare mu, wannan bawan Allah akwai ikhlasi ƙwarai ga ayyukan shi, in terms of maganganun shi, in terms of karantarwar shi. Rabu da rikicin shi da mutane, kowa yana da nashi, kowa yana da nashi, kuma kowa yadda yake tafiyar da al'amuran shi, yadda Allah ya gina ka kai ɗan adam. Nature ta irin yadda ka tashi da karatun da ka tashi yana da alaƙa da maganganun da kuke mutum yake. Ko mu da ba ake ganin ƙila matasa ne, wata rana idan wani review ga karatu mu zai ga mun yi tsanani ƙwarai. Saboda mi? Saboda irin yadda mutane suke. Annabi kanshi sallallahu alaihi wasallam wata rana zai ciza ya busa. Annabi zai tsanani wani wuri, ya sassafta wani wuri. Ko shi wannan bawan Allah haka yake, ba wai duk tsanani ne wa'azin shi ba. Fatar Allah ji kanshi da rahama, kuma darasi ne ga manyan malamanmu da matsakaitan malamanmu da ƙanana. Wala mutuwar Sheikh Idris Abdulaziz wa'azi ne. Akwai wani malami da kanshi dole ta saya faɗi cewa mutuwar Idris Abdulaziz ta nuna mashi cewa ya kamata abin da yake yi ya ƙara gyara salon shi na wa'azi. Wannan a social media cewa ba neman fans ba, fans ake ce musu masu bibiya da mi, ba shine nuna abin nan wai karɓuwa ba. Ya zama kana da waɗanda suke bin karatunka, ana abin da karatunka shi ba shi ba ne. Karɓuwa shine karɓuwa wajen Allah. Bin Baz, Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, a dai baya-bayan nan malami na ahli sunna ba wanda ya kai shi jama'a. Lokacin shi a wannan tsarin shi su ne su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Sheikh Usaimin, ko shi ana cewa cikin tsarin shi ne na wannan contemporaries, duk da cewa Sheikh Usaimin ɗalibin shi ne, amma dai duk tsara ne, abinda ake ce matsara, su Abdul Muhsin Al-Abbad da sauransu. Akwai malamai sosai a wannan lokacin, amma duk da wannan daraja da Bin Baz yake da ita da ɗaukaka, idan aka zo mutane ke tambayar shi, wai me yasa majalisin mutane suna taruwa karatu da yawa, dandazon jama'a a harami wajen Sheikh Nasiruddin Albani da sauran malamai, amma shi Bin Baz wanda suke tsaya wajen shi su saurari karatun shi ‘yan ƙanƙani ne? Bawan Allah ya ce, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala Allah ce.
Don haka, don neman a taro wajenka ko a kama wa'azinka riƙa trending, bai kamata ka ɗauki wa'azi, ka ɗauki wani salo wanda zai karya daraja ta wannan kujerar da kake zaune akan ta, kujerar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da yawa ɗaliban ilimi wasu abubuwa da suke yi, wallahi jiya wajen 12:30 na dare na dawo, nake gaya ma matata cewa da na ga wani malami wani misbehaving da yayi, na ji kunya ƙwarin gaske, raina a ɓace na yi bacci. Wasu fa matsala, I'm sorry to say, ƙauyanci yana damun su fa. Ba haka, bayan karatu akwai abin da ake ce masa thaqafa ta ilimi, wayewa ta ilimi, akwai kuma wato wayewa ta exposure. Wani zai ɗauki abin da wani wanda ba malami ya yi ba shine wayewa. Kai abin da wani ya yi wanda bai da ilimi, wallahi ba shine wayewa janka ba. Wannan darajar karatun da kake rabu da duk wasu maganganu da abin nan, an kaga wani ya je wani wuri ya kama display, ya kama abin nan, kai malami darajar ka ta wuce wannan. Kai abin koyo ne, ba wai abin da 'yan bariki ba, 'yan zamani suka yi wai shi ya kamata ka koya, shi ya kamata ka yi. In wani ya yi abin ya yi mashi sha'awa, kai malami in ka yi abin zai zama bambara kwai, ya zama abin kunya, ya zama ƙauyanci. Da yawa mu ɗaliban ilimi, da yawa ƙauyanci yana damu. Rashin wayewa ta ilimi. Suna mutum where we have arrived, mu ma mun iso, mu ma mun shigo gari. Ba ladabi ba ne na malami. So da yawa abubuwa wanda tattaunawa ce, yanzu haka muna gama sallah, abin yana ci man rai fa. Wallahi yanzu haka ina da project akan malamanmu wanda nake son all over the Nigeria in je duka in ziyarci malamanmu, mu zauna da su akan wasu abubuwa wanda tsakaninmu ne da su. Da ina da ƙarfin wannan da zan yi, amma da na samu sponsor wanda zai yi wannan duk garuruwa in bi malamai, akwai saƙon da nake son isa musu kuma zai yi tasiri da mu da su. Amma da yawa abubuwan da malamai suke abin kunya ne. Yanzu mu ɗauka ko wannan ado da ake ci, malamai suna abin nan, wani zai ɗauka wayewa ce fa. Shin dan mai kuɗi ya ci ado, abin ya ƙure a daka, kai malami abin nan me yake fitowa ga bakinka shine muradi. Wani ƙawan ma abin nan adon bai mai kyau, zai zama kamar babban baɗi maroƙi. Ba sutura ce wai sai ka ƙure a dakarka ba. Yes, to inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne yana son abin nan, amma ba wai ka ƙure yadda ɗan zamani suke gaye ba, kai sai kayi gaye, ba shi ba ne. Ya kamata mu kula da wannan nukta. An taɓa wani conference duka duka ba yi wata 6 ba, a nan Abuja aka yi shi. Ka zo na malamai ne. Ni na wajen buge-buge na, ni zo conference an ka kira ni kaddamar da abin nan. Kowa yana duba wai malamin Abuja zan zo in ita wannan abin nan. Nace mu wanda muke zaune Abuja, abin da muke gane malamin da yake zaune Abuja da wanda ya zo daga state ya zo Abuja shine da kai dressing. In ka hito as simple as yadda kake, mun san wannan malamin Abuja ne. Dan babu wani gayi da zaka yi ka buge abin nan. In kuma ka zo ka ƙura a daka kamar da mace ke yi, to mun san baƙo ne kai. Sako ne na isuwa, na isa, saboda me? Ba cin mutunci ne, saboda abin ni na ganin bai kamata ba. Don haka jama'a, dole malamai su ɗauki wannan daraja da Allah ya ba su ta kiyaye mutuncinsu, rikice-rikice tsakaninsu, ka yi ƙoƙari malamai Ya zama in kana da rikici tsakaninka da malami, wannan shine project ɗin da ban so in faɗa ba. Ka je ka same shi, a ɗan uwanka ne, ka je ku zauna. Ka bari kuskuren da in ya gane kuskuren ya zo ya fitar, ya gyara maka shi, ba a same ka a social media ba kana mashi raddi. Amma yanzu mun koma gaba ɗai raddi wa juna. Wannan shi abin nan, aikin da muke da shi gashi nan ja shiga ƙauyuka da komai, abun mun kasa. Yake fara bayi ne? Eh? Me ke ɓata lokaci? Eh? To yanzu ya ci gaba? Okay. Don haka dole malamai su zauna da junansu. Abin nan da faɗan da yake faruwa tsakanin mawaƙa, tsakanin Shata da Ɗan Ƙwairo, tsakanin 'yan dambe da junansu, Gurmaɗa da Jamus da Kudawa, ba su ne 'yan dambenmu ba? Kun gane? Tsakanin 'yan Kannywood da junansu. Kun gane wannan? To bai kamata ya kasance tsakanin malamai ba. Malami ɗan uwanka ne, in yayi wani kuskure kana abin nan, je ka same shi. Wallahi wani kuskure bai cincinci ka abin nan da ka je ɗauka waya ma, wallahi shi da kanshi zai ji daɗi. Ni ce wannan bawan Allah, shi da kanshi zai zo ya gyara. In ma bai gyara ba, alal aƙalla ka isar da saƙonka. In har bai gyara a ɓoye ba, ka mishi gyara, fitowa a social media ka ci mutuncin shi ba zai sa ya gyara ba. Wani abubuwa to ya kamata. Yanzu malamanmu wasu waɗanda suke bin 'yan Kannywood ɗin nan, a ce wannan mai su, ku bani sunan ɗaya daga cikin 'yan Kannywood mata. Akwai wata Problem, ba ta Problem a sunanta. Wai kaga wai malami ya zo wai kan kujera yana magana wai wata ƴar Kannywood. Haba malam, kujerarka ta haƙarin wallahi wata tambaɗaɗɗa. Bai kamata in ta yi magana ba ko ga wani abu a je har ka san sunanta, har ka san bambancin su, bai kamata ba. In dai za ka yi magana akan Kannywood da tarbiyyar da suke ɓatawa generally yayi, amma wai har kana shiga deep deep, har ashe kai kana bin ta a social media, wani malami ma har wata ta yi abin da ya mata comment, wallahi ka ci amana kujerar manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan abubuwa, to wani yana ɗauka fa yadda su wannan can taɓalɓalu suke yin abin nan, wai shine wayewa fa, shine wayewa. Wallahi ba shine wayewan kan abin nan da aka san ka da shi, a ga kayi yi fice ba a ci gyaran ka akai ba. Amma kai duk yadda ka so ka zama abu, abin zai zama bambarakwai. Yanzu kamar injiniya ne, duk yadda ya ƙoƙari ya ce shiga field ɗin da ba nashi ba, harkat lauya, kun ga dai duk harka ce ta boko ko, zai ba da kanshi. To haka kai ma malami, ka yi ƙoƙarin ka ce sai ka burge a wani ɓangare da ba naka ba, ƙauyanci zai zama kuma abin ya tashi bambara ka ji kunya, masu bin ka masu abin nan. Haka kamata mu gyara wannan. Fatar Allah ya sa mu gyara. To cikin abin da nake yaba ma wannan malamin wanda ya rasu, da yawa cikin waɗannan abubuwan ba su dame shi ba. Farko dai Allah ya mishi rufin asiri, mai rufin asiri ne, yana da harkar sana'ar shi. Amma wannan ƙawace-ƙawacen duniya ba su dame shi ba. Sai ya burge a san shi ɗan boko ne, ko a san shi wayayye ne, ko a san yana da kuɗi, bai dame shi ba. Allah da manzon shi su ba wai da baki wai in ka bi mu'amalar shi da abin ka haifi da kake ɓoyon wata mugunyar ɗabi'a ko cewa kai mutumin ƙwarai kake komi, wallahi yau da gobe za ta bayyanar da haka. Don haka ba sai ka gaya mutane kai ga yadda kake ba.
Ko ga mutum ya zo da maimakon ya karantar da mutane, ya zo ya bare yana ta faɗin a personal affairs nashi. Da yawa ɗaliban ilimi suna da wannan matsala. Waye tambaye ka game da gidanka? Waye tambaye ka game da personal tarihinka? Shi wannan malamin da an ka zo tambaye wayannan, akwai wani ciri da ake na tarihi. Abin nan ya ce ba zai yi ba. Wallahi Allah ya san ni ba alfahari ba. An zo wai za a kira su su zo su yi mai interview, nace wallahi ban buƙata. Wallahi wannan Allah ya shaidu. Haba, ni na buƙatar wannan? In ni isa, mutane za su rubuta a kaina. Ba sai na kama haɗa abin nan ba. Wai sannan ka yi shekara 30 kana abin nan, wai ana tambaya ka wai abincin da ka hiso da mi, wai ana ma tambaya ƙananan yara 'yan nasare. Shekara kana wajen shekara 50, wajen shekara 60 kana faɗin wasu abubuwa da ba su dace ba. Ni kai ɗan jarida ka isa ka zo ka tambaye ni wai ko fura na hiso ko dambu? In faɗa ma fura na fiso ko dambu shine aikin da ya kamata? In na isa na kai abin nan, mutane za su rubuta a kaina. Ba sai na zo na abin nan ba. To irin wa'annan matsaloli ne, kuma wallahi babban abin nan ɗauke su ƙauyanci ne. Wallahi akwai ƙauyanci da yawa cikin ɗaliban ilimi. Akwai ƙauyawa. Na yau shi ƙauyanci ba daga abin nan ba. Ƙauyanci akwai abin nan, akwai wanda ɗan birni ne ya shekara 60 abin amma bai taɓa wayewa. Kun san wannan ko? Akwai wanda wallahi ko New York ka kai shi, ko gidan Obama, ko gidan Trump ya tashi, wallahi bai wayewa. Haka ya kamata mu gyara wannan, mu mutunta wannan kujera ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan addinin aka samu, ga mutuncin addini, girmama addini aka samu. In ɗaukaka ta zo maka, Allah ke ɗaukaka wanda ya so, shi ke aje wanda ya so. Akwai mutane dubbai waɗanda sun fi mu ilimi, sun fi mu ganewa, sannan sun yi mu daraja wajen Allah, amma nan ba wanda ya san su daga cikin. Don haka sanayya ta duniya ta social media ba ita bace, yarda Allah ita ce. Da mahi yawan mu ɗaliban ilimi mun fahimci wannan, sai mu hutar da kanmu. Sai mu hutar da kanmu. Fatar Allah ya sa mu dace. Wannan kenan game da wannan ta'aziyya ta wannan bawan Allah. Fatar Allah ya sa mu dace. Allah shi yi mana jagora. To jama'a, da cewa mun ɗauki lokaci a wannan littafi, cikin ma abin da ya sa na dawo hutu da sauri, ina son mu gama shi saura babi ɗaya, fasali ɗaya da babi ɗaya cikin babuka 20, insha Allah. Bayan shekaru da muka ɗauka. Fatar Allah ya ja kwanan mu, nuna muna mun shiga wani sabon littafi. Amma da kuka sani, wannan littafi yana magana game da abin da ya shafi tsarin mulki a musulunci. Ya ya kamata mulki ya kasance, ya ya kamata shugabanni su kasance, mataimaka wa shugabanni tun daga minista da masu ba da shawara da ma'aikata na gwamnati da consultant, dukkansu ya kamata a yi musu kallo, a yi musu mu'amala. Mulki ba yiwuwa sai da kuɗi. Me hanyoyin da ake generating kuɗi? Ya hanyoyin da ya kamata a kashe kuɗin? Ya tsarin da ya kamata? Duka wa'annan, wannan shine wanda littafin yake tafe da shi. Littafi ne da yau ya fi shekara 1000, shekara 1000, ko mutuwa wanda ya wallafa wannan littafi yau shekara tun abin nan a shekara ta 450 ya mutu. Kun ga ko shi mutuwar shi ta kai wajen shekara 1000. To don haka wannan shine littafin, kuma kamar da ake cewa duk wanda ya yi rubutun abin nan a Ordinance of Government, abin da ya shafi mulki a musulunci, to ya ɗosano ne, ya ɗebo daga wannan littafi. To a Lokacin da muka tafi hutu, mun tsaya ƙarshen wani fasali a wanda ke magana game da kuɗin baitulmali, shigowa kuɗi da fita kuɗi. Ya za a generating ɗin kuɗi, ya za a me, ya za a kashe su. To yau fasali na ƙarshe na babi na 18, wanda babi na 18 in ba ku manta ba yana magana akan me? Yana magana akan diwani, taskar gwamnati. To insha Allah za mu yi muƙaddamar shi, idan Allah ya ja kwanan mu da iko sai mu ƙarasa. Don haka in ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim. A shafi na 274, shafi na 274. Mala ya ce wa amma katibu diwani wa huwa sahibu zimamihi fal mu'tabar fi sihhati wilayatihi shartani al-adalatu wal kifaya. Yace a wannan fasali zai yi magana abin da ya shafi sakatare. Ta sakatare wanda shine CEO ake cewa ko? Chief Admin Officer na diwani na taskar gwamnati, shine in charge. To nan mala yana son yayi magana akan shi, ba duk can mun yi magana akan diwani ba? Me ake ce ma diwani, me asalin diwani, ya diwani ya kamata ya kasance, ya ake generate, ake samun kuɗi, income, ya ake kashe su. To yanzu wanda ke shine chief admin officer nashi waye shi? Yace shine wanda yake riƙe da authority nashi. To abin da ake kula, ake considering na qualities na saka shi shine abu biyu. Na ɗaya shine sharaɗi biyu, two conditions: adalci da capability. Adalci. Shi wa jama'a adalci a kowane shugabanci ana buƙatar adalci. A kowane shugaba shi a ƙashin backbone na ƙashin baya na shugabanci shine adalci. Shi kuma nan capacity ko capability shi kuma domin ba da isar da aiki da ake yi. Waɗannan abubuwan jama'a in guda aka rasa, an rasa shugabanci. Don shi ne a wannan ƙasar amfanin misali shine experience shine mu yi amfani da shi. A wannan ƙasar mun samu misalan nan da yawa. Akwai shugaban da aka yi wannan ƙasar, babu wanda ke shakku akan adalcin shi, amma yana lacking capacity. Don haka a ƙarshe ba a samu abin da ake so ba. Kamar da an yi shugaba shi ma ko shugabanni waɗanda su ma su kuma suna da capacity, amma wannan sifa ta adalci ba su da ita. To sai aka samu me? Aka samu matsala. Don shi ne shi can da Annabi Yusuf ya gaya ma Azizu Misra na cewa ya sanya shi, ij'alni ala khaza'inil ard, ya ce mai inni me hafizu mi alim. Alim nan shine capacity, hafizun nan shine adalci. Don haka dole sai an samu guda biyu. Once aka samu guda abin ga ake lacking ɗaya, to babu shugabanci. Don haka jama'a, ko a shugaba na wannan na treasury na gwamnati, musamman ita ce taskar gwamnati, to lalle dole wanda ya ƙware, ƙwararre, yana da ilimi akan wannan abin. In aka ce capacity ko capability, abubuwa ne, a lot of abubuwa ne suka taru suka ba da wannan capacity. Kana da ilimi akan wannan, kana da isassun lafiya, kana da language ma yana cikin capacity. Duk wanda bai da language inda ya zama shine medium da ake amfani da shi, shi ma yana lacking capacity. Da yawa waɗanda ake kai offices na gwamnati saboda wannan language ɗin da muka aro wanda ba namu ba, a cutatar da al'ummarsu. Yanzu nan cikin majalisar nan ta ƙasa, sau nawa waɗanda suke lacking language Suka zama kurame, suka zama summun bukumun a majalisa. Me abin nan ba don ba su da capacity ba, da ba don ba su, inda da Hausa ne da yaren su ake wannan abin, da za ka gano lalle sun san abin da suke. Amma language da ba su da, ashe kenan dan majalisar da za ku iso a majalisa ya kamata a ce lallai yana da isassan language inda bai zama barrier tsakanin shi da abin da yake son ya isar. Wannan language da kuke gani, don haka kakku cewa in ya zo ai zai isa a yi mashi rubutu. Ai akwai abin da ba rubutu ba ne, kai tsaye za a ci mutuncin abin nan naka, ba sai ka tafi ka ce sakataren ka ya rubuta ma, yanzu ake son ka tashi ka kare. Dan wannan is abin da ya faru a majalisar is not predictable, ba a san ma zai faru ba. Don haka yanzu ake son ka tashi da language nan da Allah ya baka kai mi kai kariya. Don haka ashe jama'a, in za mu zaɓi ɗan majalisa, ya kamata yana da isassan language ɗin nan da ake magana a kai. Mun gane wannan? To nan mala ce fali annahu fa ammal adalatu fali annahu mu'tamanun ala haqqi baitil mali war ra'iyya faqtada an yakuna fil adalati wal amanati ala sifatil mu'taminin. Yace adalci nan da ake magana, dalili kuma saboda shi an amince mashi akan hakki na baitul mali na gwamnati da kuma talakawa. To wannan sai ya buƙaci ga adalci cikin siffa ta adalci da amana. Mun gane go? Wannan siffa ce ta shugabanci. Waɗanda an ka baka, waɗanda aka ba amana, ya kamata duk wanda zaka ba amana ya zama amintacce. Don me aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam al-amin? Saboda ana bashi amana. Kafin su bashi amana sai da suka tabbatar da me? Amintacce ne. Don haka cikin siffar wanda ake ba amana ya zama yana da adalci, yana da amana. Don shi ne aka ce to ana buƙatar wannan. Wa ammal kifaya, amma capacity, isa, fali annahu mubashirun li amalin yaqtadi an yakuna fil qiyam mustaqbilan, amma mustaqillan ne, kuskure ne, bi kifayatil mubashirina. Fa idza sahha taqliduhu falladhi nudiba lahu sittatu ashiya: hifzul qawanin wastifa'ul huquq wa isbatu raf'i wa muhasabatu ummal wa ikhrajul ahwal wa tasaffuh az-zalamat. Yace siffa ta biyu ita ce capacity, ya zama kana iyawa, kana da ƙarfi, kana da iko na ɗaukar wannan nauyin da aka aza maka. Yace dalili kuma saboda ya zama mustaqili, ya zama independent. In ya zama kana da capacity, sai ya zama kana da level of independence. Amma duk lokacin da kake da rauni, to wannan inferiority complex zai hana ka ka zama kana da independence. Ɗazu-ɗazu da safen ne ya faru. Muna magana akan wani, sai nake mun yi meeting, sai nake gaya mai dalilin da yasa kaga wancan ya zama, duk da cewa shi ya kamata ya jagoranci, saboda yana feeling din inferiority complex, ashu'uru bin naqsi, yana ganin bai isa ba wancan, yana ganin wancan ya mashi, ya yi overshadowing din shi, shi yasa duk da cewa shine shugaba amma ya kasa leading. To duk akwai wannan inferiority complex. To za ko ka ƙi ko ka so, to wannan abin yana nan. To don haka idan ya zama kana da capacity, kana da independence, idan an ka ce ca, ka ce musu cau. In an ka yi magana, kai magana. Amma yanzu an zo majalisa ana zagin arewa, ana zagin musulunci, baka da isasshen language. Kana gudun kai magana a good sentence ɗaya baka iya yi. Ko ba haka ba? Baka san bambancin past tense ba da wani iri sauran tenses duk baka sani ba. To don haka na jin tsoron ka tashi ai maka dariya, dole ka rufa ma kanka asiri, haka ne ko ba haka ba? To wannan inferiority complex ya shigo. Don haka dan shi ne kana mu'amala da mutane ya kamata kana da independent, kana da ra'ayinka. In kana da ilimi, kana da ra'ayinka. To in ya zama aka samu wanda yake da waɗannan siffofin guda biyu, adalci da capacity, to ya ce to nan abubuwa yana da mandate guda shida.
Za mu faɗe su in Allah ya ja kwanan mu wani sati sai mu ci gaba. Mandate shidda as far as chief admin officer na treasury is concerned, mandate guda shida ne. Na farko, ya zama me a yana upholding in law, yana kiyaye dokoki, dokokin da aka saka waɗanda suka tsaye da wannan baitul mali, ya zama yana bin su sahu da kafa. Kun gane? Shine me? Shine ya kira da mi a hifzul qawanin, tsare dokoki na wannan abin nan. Idan shugaba ya zama act da ya yi creating ɗin wannan abin nan, wannan ma'aikatar da yake riko bai kiyaye su, ba shugaba ba ne. Na biyu, istifa'il huquq, tabbatar da haƙoƙi. Me right na da mandate na wannan na treasury, me hakkin wasu akan treasury, suwa suke da hakki, wa yake da duka, ya kamata mutum ya san da wannan. Na uku, isbatun raf'i, duk abin da ya shafi haƙoƙi na doka na kiyaye a 'yan shari'a ce in mito, duka naka hakkinka ne ka abin nan. Kamar da abin da suke cewa wai is a law entity ko it can sue and can be sued. To kasancewa naka mandate ne. Na huɗu shine muhasabatul ummal, accounting din duk ma'aikata. Director na kaza da ke ƙarƙashin ka duka zan kana da hikima ta yadda za ka yi accounting ɗinsu. Da ikhrajul ahwal, halaye, circumstances, abubuwan da ke iya tasowa, duka za mu zo ga magana su. Na shidda shine zaluncin da ake yi, ake cutar kila an sa taxes a ƙarƙashin wannan. Na shidda, jama'a, za ku ga magana ta tax. Idan aka yi taxing ɗin talakawa aka shaƙe wuyansu, to kai as chief admin officer na taska ta musulunci ka sassafta musu. Idan kuma aka saukar da tax ya zama ba a ma amfana, bai iya biyan buƙata, shi ma ya kamata kada a cuci gwamnati, kai maka kula da wannan. Allah ya ja kwanan mu da iko, za mu zo ga magana kowane ba ɗaya bayan ɗaya. Fatar Allah ya muna jagora, abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe shi ka gafarta muna. Ku dakata haka kafin in rufe, akwai sanarwa. Gobe insha Allah, kamar da wasu ku suka gani, za a yi lecture a nan, gagarumin lecture insha Allah, wadda game da matasa, matasanmu, gudunmuwar da ya kamata, su waye matasa, meye matsayin matasa a al'umma, ya musulunci ya ɗauki matasa, sannan wace irin gudunmuwa ake expecting ɗin su ba da al'umma, ina matsala take, ina hanyoyin gyara. Insha Allah za a ƙaddamar da lecture nan. Sannan mun gayyato baƙi, mayan baƙi. A ɗaya daga cikinsu former gwamnan Kano, a Sanata Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, da kuma Dr. Ali Usman Tilde, former commissioner na education a Bauchi. Insha Allah, as for now dai duka mai confirm ko kafin fara karatu tabbatar min cewa lalle duka insha Allah sun shirya tsaf, insha Allah za su zo. Don haka insha Allah sai mu yi ƙoƙari mu girmama baƙinmu, mu halarta cikin lokaci. Fatar Allah ya ba mu iko, Allah shi taimake mu baki ɗaya. Magana da ne ta magana sponsorship, duk mai iya sponsorship ɗinmu zai yi. Ni dai wannan nauyi ne da ni azama kaina. Malam, ko za ka yi sponsor ɗinmu? Na san kana da kishin malamai, malami ne kuma ma'aikaci ne, shi ma malami ne, kuma na san wannan yana cikin abubuwan da ke damun ka. Ka yi sponsoring ɗinmu mu zo kowace state, za mu zauna duk malaman nan, wannan matsalolin duka mu tattauna su. In ma conference za su yi tsakanin su, lalle wannan matsala a zuwa magance ta. Fatar Allah ya samu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.